أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmin. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 4 ga watan 1, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 19 ga watan 6 miladiya na yi wa Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiyar kwatan jihar Nasarawa, wanda duk rana irin ta yau muna karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shiga barta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 292. Insha Allah za mu tashi babi na 293. Malam ce babun nahyu an tashabbuhi bi shaytani wal kuffar. Babin da malam zai karantar da mu hani da kamanceceniya da shaidan ko da kafurai, wanda addinin Musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi kamanceceniya da shaidan ko da kafurai. A matsayinka na musulmi, abin da ya fi dacewa a gare ka shine ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi kamanceceniya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen shiganka, wajen fitanka, wajen sa tufafinka, wajen mu'amala gaba ɗaya na rayuwanka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wataala ce hakika lallai akwai kyakkyawan abin koyi a gare ku ku musulmi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba kowa yake sama gaba sai wanda ya imani da Allah da ranar lahira, sannan kuma yana ambaton Allah mai yawa. Kamar yadda malam a muƙaddimansa ya yi bayani cewa duk babin da zai buɗe, zai buɗe da aya na Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In bai samu ayan da take da alaƙa da babin da ya buɗe ba, to yanzu zai ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kowane ɗaya daga cikin mai sani, dama wannan shine manhajin Ahlus sunna, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Alkur'ani da hadisi a fahimtar malamai magabata. Su waye malamai magabata? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai sa Allah subhanahu wataala ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kun yi imani irin nasu, suwaye? Sabon manzon Allah tsaya miki Allah tabbata a gare shi, faqad ihtadaw. Allah ce kun shiryu, hakika kun shiryu. Sai sa babban malami Imam Malik ya ce lan yusli ahiri hadhihi al-umma illa bima salaha awwaluha. Al'umman ƙarshen nan ba za su shiryu ba, su tsaya akan abin da yake daidai, sai idan sun bi shiryar na farko, su ne sabon manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1634, an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ta'kulu bishimali fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimalihi. Rawahu Muslim. An karbo hadisi daga gurin Jabir bin Abdullah, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimali, kada ku ci da hagun, fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimalihi. Shaytan ne yake ci yake shan abin shansa da hagun. Me ya mahallin shaɗin malam da ya buɗe babin da shi? Shine hani da aka yi mai kamanceceniya da shaidan. Ba wanda ya ga shaidan, ko akwai wanda ya ga shaidan? Amma manzon Allah da yake shi yana faɗan abin da Allah ya ce masa ne ya faɗa. Allah shine masanin gaibi. Allah ya sanar da manzon Allah cewa me shaidan ne yake ci da hagun, yake sha da hagun. Kuma da dama da a samu a yau, ko da mutum bai ci da hagun ba, amma za ka ga yana sha da hagun. Wani lokaci kuma za ka ga yana ci da hagun, yana sha da hagun. Zira ido ma al'ummar musulmi a yau, in ya samu ci ko shayi yana sha, ya zai kasance yake yi in ba wanda ya fahimci addini ba? Daga ko ya riƙe biredin da dama, an yi gutsara da dama, kofin shayin na hagun, sai ya rinka sha kuma da hagun. Ko kuma ya riƙe biredin da hagun, kofin shayin yana dama, in ya gutsara da hagun sai ya sha da dama. Kaga wannan ya kamanci ce na da shedan. Shedan ne yake ci da hagun, sannan yake sha da hagun. A tsafta mai kyau ma, tsafta mai kyau ma, ko da misali babu hani, ko da misali babu hani, a misali kenan, yanzu ya dace hannun da kake tsarki da shi ka riƙe abin da zaka sa a cikinka? In amsa shi da a'a. Kamar da aksari za ka ga ko da alola ne, da aka ga mutum bayan ya wanke hannunsa, amma sai ya ɗauko yatsansa sai ya sake sawa a bakinsa. Sannan kuma in ya cire yatsan sannan ba, duk dattin haƙorin shi nan da duk miyan kukan da ke haƙorin shi nan da zo kuma ya sake dabula ma fuskansa. Kun ba za ka taɓa gani a alolan da Annabi Muhammadu sassa ya karantar ka ga haka ba. Bayan mutum ya wanke hannunsa ya shiga alola, kuma ya sa yatsansa yana goge bakin shi, a ina za ka ga wannan? Ba za ka ga wannan ba. Ya saboda me? Ana yin aswaki ne kafin a fara alola. Kafin ka fara alola ka samu aswaki ka yi. In baka da aswaki, ɗauki yatsanka na hannunka na dama, sa a cikin bakinka ka goggoge. In ka fara alola, kaga ka wanke ƙazantar da ka ɗebo a haƙorinka ko? A farko alolanka. Amma yaya ka wanke hannunka kuma ka zo ka sake sa yatsanka kuma a cikin baki, ka kakkatso miyan kukan da duk dattin da duk warin, sannan kuma ka zo kuma ka sheƙa kuma ka wanke kuma fuskan ka da shi. Kaga wani alafiyayyen ƙwaƙwalwa ma bai kamata ba. To me yake kawo haka? Abin da yake kawo ka ɗayan cikin abu ne guda uku: ko rashin neman ilimi, ko rashin sauraron karantarwa, ko rashin tambaya. Ka je ka samu malami ka ce, "Malam, ina buƙatar koya min alola."
Ce malam, ina son a koya min yaye ne manzon Allah ya karanta da ake tsarki. A cikin al'ummarmu waye ya taɓa zuwa ya je samu malami bai iya tsarki bai ce malam, ina son a koya min yadda ake tsarki? A zai ce kawai mutum ya je ya bi tsari kawai ya zuba ruwa shine wani sai ya je ya tambaye malami. Alhali kuma ce me wala shi lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. A littafin na kusa kusa ba ya dacewa ga baligi ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. Sai ce in bai sani ba me aka ce? Wai yas'alul ulama'a, tambayi malamai. Bai tsaya nan bai ce ba kowane irin malami ba, sai ya ce wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga hikima irin na mai hadari. Sai ya ce wa yas'alul ulama'a, bai ce wa yas'alul ulama'a ba. A an da ya ce wa yas'alul ulama, kowane malami ne shiga ciki, da malami dan duba, da malin malin, da koran alantara, duka kowane malami ne. Amma sai ya ce me? Wai yas'alul ulama'a, ka tambayi malamai na gaskiya. Sai ya zo da alifun da lamun li ta'riful jins, kamar yadda Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi. A ai bai ce ulama ba, wala ce ulama, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ko akwai wanda ya taba gari inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama? Babu. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, akwai alifun da lamun, malamai na gari ma tsoron Allah su ne malamai na gari. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, iyaka ma tsoron Allah su ne malamai na gari. To irin malaman ke da ka tambaya, koya maka yadda ake tsarki, koya maka yadda ake alula, ko kuma ka ɗauki littafi ka je a karantar da kai tun daga tsarki, tun daga abin nawaƙilin wudu, tun daga nawaƙilin kaza, a karantar da kai gaba ɗaya. Haka ake buƙata. In kuma baka san wannan ba, to ko mai ƙawa'idi ma dai littafin nan kusa-kusa dai da dai a arewacin Najeriya shine ɗan baɗin karatun littafin zaure ko shine ƙawa'idi. Sai ce me? Wa man lam ya'rif fara'idus salati, duk wanda bai san farillan sallah ba, wasu nani salati, bai san sunnonin sallah ba, wa fara'idul wudu'i, bai san farillan alola ba, wa sunnanuhu, bai san sunnonin alola ba, sai ce me? Fa salatuhu batilatun, sallar sa bacecciya ne. Kai a can gaba, a can gaba sai ce yanda dai sallah ma a tambaye shi, shin yaya ne ka san farillan sallah, ka san sunnonin sallah, ka san farillan alola, ka san sunnonin alola? Sai ce a ni ina sallah ne kamar yadda daga mutane suke yi. Sai ce me? Fa salatuhu ma a gurin me ya ce? Batilatun. Ashe me? Ashe akwai babban aiki a kanmu. Asuwakin ma ba wallahi manzo Allah bai bari ba sai da ya karantar. Hadisin Aisha, manzo Allah yakan fara asuwaki daga me? Gefen hakorinsa na dama, ko sai manzo Allah ya sake komawa gefen hagun, sai manzo Allah ya goge cikin hakorinsa, manzo Allah sai ya goge kuma kan me? Kan harcensa. A hadisin Abdurrahman da manzon Allah sanan bayi da lafiya, kuma a rashin lafiyan da bai tashi ba, ya manzon Allah Abdurrahman kanin Aisha, ai dan yan Aisha, ya zo ya samu manzon Allah bayi da lafiya, yana yin aswaki, sai manzon Allah ya zira ido. Sai Aisha ta ce kana buƙatar ashwaki ne? Sai manzon Allah ya daga kai. Sai Aisha ta karɓi ashwakin ta gyara wa manzon Allah, ta sa manzon Allah, manzon Allah ya yi ashwaki. A gurin aka rawaito yanda manzon Allah yake ashwaki sallallahu alaihi wasallam. Waye ya je ya taɓa samun malami ya ce goya min yanda ake aswaki? A dai ce itacen kawai in ka je ne kawai shikenan, sai kawai sai ka samu itace kawai ka rinka goge haƙwaranka. Amma bai yadda ba, bai yadda cewa zai iya zuwa asibiti ya zauna kawai ya rinka rubuta magani don ya iya rubutun boko ba, sai ya karanta wannan ɓangaren. Amma addinin musulunci da kowa malami, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya samu dace. Sai hadisi na biyu, wanda shi hadisi na 1635, wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yadda, ya ce annar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, la ya'kulna ahadukum bi shimalihi, kad ɗaya daga cikin ku ya ci da hagun ɗinsa, wala yashribanna biha, kar ɗaya daga cikin ku ya sha da hagun ɗinsa, fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashribu biha. Manzo Allah ce shaydan ne yake ci da hagun ɗinsa sannan yake sha me da hagun ɗin shi. Kaga mai manzo Allah ya hana mu ci me da hagun ko mu sha da hagun, ya kawo mana wanda yake ci da hagun kuma yake sha me da hagun, kuma makiyin ku ne. Ko kaga a ɗabi'ance na ce ga abin da makiyinka yake aikatawa, to kai in dai har shi ɗin makiyinka ne kuma ka riƙe shi makiyinka ne, to ba za ka yi koyi da shi ba. Allah ce inna shaytana lakum aduwan fattakizuhu aduwa. Allah ce shaytan makiyinku ne, ku riƙe shi kuma a matsayin makiyi. Shi ya fitar da babanmu Annabi Adam daga aljanna, ko ba shi ba ne? Ya rinka musu maganan ganu na yaudar, hal adullukum ala shajaratil khuldi wal mulkin la yabla, kaza da kaza, ya rinka yaudarar su har ya yaudari babanmu Annabi Adam, har ya ci bishiyan da Allah ya hana ya ci. Shine sanadin fitan babanmu daga aljanna. Da yanzu dukanmu na muna aljanna, da yanzu baka san ce ba ne ba, baka san kaza ba, abin da ka sani na wahala. To ashe wanda ya maka haka babban makiyinka ne, kar ka kuskura ka yi koyi da shi. Mala yake cewa ashar sharhin Salihul Usaimin. Salihu Usaimin ce qala al mu'allif fi kitabihi Riyadus Salihin, mawallafin littafi ya faɗi a cikin littafin sa Riyadus Salihin, babu tahrimu tashabbuhi bi shaytan wal kuffar, babin da haramcin koyi da shaidan ko da kafirai. A shaidan huwa ra'asul kufur. Mala ya ce shaidan shine shugaban kafirci. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, hakika mun ce wa mala'iku sujada ma annabi Adam, fasajadu, sai suka yi masa sujada ga baki ɗayan su, illa iblis aba, sai shaidan ne ya ki, wastakbar, ya gwada girman kai. Allah ce wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai. Na malace wal kuffari min bani adam huwa ada'ullahi wa awliya shaitan. Kafirai cin ƴaƴan annabi Adam su maƙiyan Allah ne, masoya shaitan. Kama qala Allah ta'ala, malam Salu Sami ya ce kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin al'amarin wanda suka yi imani. Yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur, Allah yana fitar da su daga cikin duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci. Allah subhanahu wataala ce wallazina kafaru awliyahum at-tagut, wayanda suka kafirce ma Allah masoya shedan ne, don shedan yana daga cikin dagut, shine ma shugaban su, kamar yadda babban malami Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi ya kawo a cikin littafinsa cewa dagut suna da yawa, amma jagororinsu, shugabanninsu su ne guda biyar. Na farko sai ce shaidan. Na Allah subhanahu wata'ala ce ula'ika ashabun nar, wa'innan kafirai masoya shaidan su ne ‘yan wuta, kun biya khalidun, sanan da su dawwama a cikin wuta. Me mahallin shayin na malam shine haramci kar ka yi koyi da kafirai. Mala ce wata shabbuhi bi shaitan, kamar ciciyar da shaitan awil kufar ko da kafirai, an yi amalin insani a amalihim, shine mutum ya rinka aikin da yake banta da kafirai. Ana ganin mutum na aikata wannan aikin, an san cewa kafiri ne shi. Kamar me? An ware kawo mana misali kamar me? Wanda ana ganin gara ce kai wannan nan kuwa kai ba musulmi ba ne, saboda yayi koyi ne da kafirai. Misali sai a ganka kawai ka sa Ka sa hoton Annabi Isa a wuyanka, ka rataya, ai kai koyi da kafurai ko? Yanzu wanda bai sani ba, me ne ce maka? Wanda bai san ka ba, in dai ya ganka da abun wuya an sa hoton Annabi Isa ali, ka sa hoton Annabi Isa a wuyanka, me zai ce? Da cewa na shi ba musulmi ba ne. Kaga wannan kai tsaye shine a babin misali ko? Kai tsaye shine a babin misali, ina ba da mun fahimta. Allah ya samu dace. Na'am. Mala ya ce, aw yalbisu libasihim, ko ya rinka sanya tufafi irin nasu, khasatan bihim, wanda yake banta da su, aw yatazayyanu bi zinatihim khasun, aw yatazayyanu bi zinatihim al khas, ko kuma ya rinka ado irin adonsu wanda ya keɓanta da kafurai. Ai a babin da muka karanta wancan satin ko, an hana yi kamanceceniya da me? Da mace ko? To akwai kuma abin da an yi musharaka ko? Ai akwai abin da an yi musharaka, mata suna sawa, maza suna sawa. To irin wannan wanda aka yi musharaka, in ka saya ba za ce ka yi kamanceceniya da maza ba, sai dai idan ka saya a matsayinka na naka namiji, to bai halasta kuma wata mace ta sa shi ba. Kamar me? Na aya agogo ma akwai na mata, akwai na maza ko?
Suna sa jallabiya kuma mata ma suna sa.
A wannan bayan musharaka da shi ba, jallabiya an sani maza ne ko? Ai akwai abin da mun yi musharaka da su, kamar silibas, ko bai musharaka da su ba? Ko bai musharaka da su ba? A tabarau ma bai musharaka da su ba. Akwai gilas na maza, akwai na mata. Ina ba da mun fahimta. Zobe ma ba mu musharaka da su ba, akwai na maza, akwai na mata. Wando ma ba mu musharaka da su ba, akwai na maza, akwai na mata. A mafi gajeren takadiri shi ne kace silibas mai soso ko shi ne wanda akwai wanda mun yi musharaka da su. Da ka iya sayan wani kalan silibas mai soso, ka je ka ga wata mata tana sa irin shi. To irin wannan, don wata mace ta sa, kai ka sa, in dai ba natan ba ne ka ɗauka ka sa, ba ku yi musharaka ba, bai kai kamancecciya na su wannan ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Irin wayanda muka yi musharaka ina ga suna nan da yawa. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na mala yake cewa sawa'un qasdu tashabbi alam yaqsiduhu, shin kayi nufin kai kamancecciya ne da su ne ko bai kai kamancecciya da su ba? Yace kayi kamancecciya da su kawai. Ka san ka samu wani ya sa ka irin mara ce maka innamal a'malu binniyat ko wani mace maka attaqwa hahuna, duk wannan ba mazaunin shi ba ne. Ko sai sa mala ya ce ko ka yi nufi ko baka yi nufi ba, to kai kamanceceniya kawai da su. Mala ce fa iza qila haza libasul kuffar, in aka ce maka wannan tubabin ya keɓanta ga kafurai ne zalla, haruma alal muslimi an yalbisu, haramun ne musulmi ya sanya su. Iza qila haza zai zal kuffar, in an ce maka irin wannan adon da kayin ba ado ne na kafurai, mala ce haramun alal muslimi an yatashabbaha bihim, haramun ne musulmi ya kamanceceniya da su. Mala ce ash-shaytanu kazalika, haka ma idan abu ya keɓanta ga shaidan ne, shi ma haka ne. Ina ba dan mun fahimta. Mala ce la yatashabbahu bihi fi amalin, ba za ka yi kamanceciyar su a cikin ayyukansu ba. Lakin shaytanu min alimil ghaib ko mala ce shaidan yana daga cikin abin da gaibi ne. Wa taba ganin shaidan? Babu. Amma wanda Allah ya sanar da shi gaibin ya faɗa mana, shi ma bai san gaibin ba, amma Allah ya sanar da shi, to yanzu ya faɗa mana. Kaga dole mu yadda ko? Kamar yadda Allah ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. La yusiru ala gaibihi ahadun illa man irtada min rasul. Ko baya bayyana gaibinsa mu kowa sai manzon da ya bayyana masa gaibin. To ya bayyana wa manzon Allah, ba shi kuma yake gwada manzon Allah san gaibi ba.
A'a, Allah ne san gaibi. Babu yadda manzo Allah ya ce shi ya san gaibi. Ayoyi da yawa Allah ma ya ce manzo Allah ka ce walau kunta a'lamul gaibi ko? Ce musu inda na san gaibi lasta kasartu min alkhairi, da na yawaita yin aikin alkhairi wa ma masaniyar su, da wani mummuna bai same ni ba. A yaƙin Uhud an karya wa manzo Allah haƙori ko? An fasa masa goshi, har ma sanadin yin alƙanuti na kama suna kenan. Allah ya hana shi alƙanutin kama suna. Akwai ayoyi da yawa wanda suke gwada Allah ne san gaibi. Wa inda hu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Mabudan gaibi na gurin Allah, ba wani wanda ya sani sai Allah. Lawil mahfuz gaibi ne, ba wanda ya sa abin da ke cikin sai Allah. Ka ce manzon Allah ya sa abin da ke cikin lawil mahfuz, a aka kai manzon Allah matsayin da na Allah ne, kamar yadda wani mai waƙe yake cewa wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Kaga ya wuce iyaka a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda babban malami Imam Abu Ja'far al-Tahawi ya kawo cikin littafinsa Aqidatu Tahawiyya. Na'am, malam ya ce la na'lamu min a'malihi illa ma hadathana anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san ayyukan shedan sai dan manzon Allah ya faɗa mana. Saboda me? Baka gan shi ba, ban gan shi ba. Mala ya ce ba fi hadisi Ibn Umar, a cikin akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, da ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la ya'kulu ahadukum bi shimalihi wa la yashribanna bi shimalihi fa inna ash-shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Shaydan da yake ci ko yake sha da hagunsa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya hana mi masa biyayya ko Allah ya hana mi biyayya ma shaydan. Allah ya umarce mi biyayya ne wa manzon Allah, a yanda Allah subhanahu wataala yake cewa cikin suratul Nur, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwatish shaitan. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwatish shaitan, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shaitan kullun yana umurtan ka bar maganan banza ka aikata aikin banza. To kaga duk wayannan ayoyi cewa suna karantar da mu cewa mu nisanci bin hanyar shaitan. Ina ga wannan shine hadisi ma na ƙarshe a cikin babin ko? Na'am. Na'am. Eh to ina ganin a wannan bugun babu wani hadisai, biyu ne kawai ko? Na'am. Na wannan a wannan bayani ne kawai. Na wannan wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakarin, Allah subhanahu wataala ya kara mishi yadda, ya ce manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce innal Yahuda wan nasara la yasbiguna fa khalifuhum. Yahudu da nasaran, ji manzon Allah sai ya ce ba su rina gashin su idan yayi fari da baki, ai da wani kala suna rinawa ne da baki. Manzo Allah ce ku saba musu. Yahudawa da Nasara, in mutum ya tsufa ya farin gashi, saboda su Yahudawa duniya shine damuwansu, to sai mutum ya je ya yi dayin ɗin kansa da bakin abu. To sai manzo Allah ya ce ku saba masa, ku saba musu. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna rina gashinsu da wani kala daban. Ya halasta da kowane kala ka rina, amma banda baki. Ya halasta in gemunka ko kanka ya yi furfura, ka rina shi da lalle. Ina ba da mun fahimta, wanda da ga mafiya yawa a cikin al'ummar musulmi, musamman Ahlus sunna wani su fahimci sunnan manzo Allah, da aka ga Dattijan ciki suna rina me gemunsu da jan abu kamar na lalle, amma manzo Allah ya yi hani a rina me, a rina da baki. Ina ba ta mata manzo Allah ya ce ku nisanci rinawa da baki. Amma a yau da ka iya ganin a cikin musulmai da ka iya samu, ko da ba samu a cikin Ahlus sunna ba, da ka iya samu wani shi ya tsufa ko kuma furfura ya fito mishi, sai ga yana dayin da baki, wa saboda a ce shi yaro ne ko shi matashi ne, kana ce masa baba. Manzo Allah ya ce furfuran nan duk wanda ya furfura a musulunci haske ne a gare shi. Ina ba ta mafi to idan kana son ka rina din, sai ka rina da lalle da alama abu na ja ko wani kala daban, amma kan rininka kuma yayi kamanceceniya da wasu yan ƙwallo ko ako yan ƙwallon da suke rinawa da me, da bulu ko da wani kala daban na ko kuma rabi da rabi. A da mu zo makaranta hadisan gaba ai shi ma mala ya mana bayani. Shi addinin musulunci ba abin da ya bari. In kana aikata laifi, ina aikatawa, da a zo kanmu mu ma da a mana wa'azi. Ina bari sai yasa in ka ji an zo kanka kar ka ce malam yau da ni yake yi. A'a, ba da kai yake yi ba, karatu ne zo kanka. Ina ba da mun fahimta. Bulaliyar kan hanya ne, fyaɗi yaro fyaɗi babba, idan ya taɓa kowa. Karantarwa addinin musulunci kenan. Allah ya samu dace. Na'am, sai babi na gaba ko? Babi na 294, babu nahyi rajulu wa mar'ati an hizabi sha'rihima bisawadi. Kun ji ko? Babin da malam zai karanta da mu, an hana namiji ko mace su rana gashin su da baki. Kaga karara kenan, babi guda. Wace ya kawo mana babin mai sabawa mai Yahudawa su da Nasara, su ne wanda suke rina gashin kansu da baki ko gemunsu da baki. E ba san a ce sun zo ba ko? Allah ya samu dace. Na'am. Hadisi na farko a cikin babin shine hadisi na 1637. An Jabir radiyallahu ta'ala an karɓa hadisi da gurin Jabir dan Abdullah, Allah shi kara masa yadda, ya ce wuce bi Abi Quhafa walida Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala an. An karɓa hadisin daga gurin Jabir dan Abdullah, Allah shi kara masa yadda, ce an zo da Abu Quhafa. Waye Abu Quhafa? Baban Sayyidina Abubakar, baban Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah shi kara musu yadda da shi da mahaifinsa. Yawma fatihi Makka, ranan da aka ci garin Makka da yaki. Wa ra'asu waliyatuhu kal guthama bayad, kansa ya zama kaman gizo-gizo, yayi fari fat, bi ma'ana ba wani bakin gashi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce gayyiru haza wacce ni sawadi, ku je ku canja mu wancan gashin kan sannan da wani kala na daban, amma ku nisanci da baki. Kaga manzon Allah ya hana a yi da baki ko? To a matsayin ka na Ahlus sunna, kai ma gashin kanka yayi fari, gashin gemun ka yayi fari, ba wai dole ba ne, a'a, kai lalle. Ana ce yayi da ka ce manzon Allah ya ce ayi. Mu abin da manzon Allah ya ce ba mu kyama ko? In manzon Allah ya ce mu yi tafiya da kafa ɗaya, wala ba mu kyama za mu yi. Tunda ya ce a rina da lalle a nisanci baki, to mu mun ɗauki na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun yi wurgi da na Yahudawa, su ne suke rinawa da baki, mu kuma Annabi ya ce mu nisanci baki. Kaga a matsayin kanalin suna sace a wannan ya fahimci sunan Annabi, gashin kansa da rinin lalle, gemunsa da rinin lalle. In an ce baka ga wasu yan gwallo suna yi ba, kaga ce to ya rage musu, ni Annabi nake koyi da shi, ba ruwana da su, ba shi kenan ba. Don wani ya sa tiriki kwatansa ya yi don yana koyi da wannan ƙwallo, kai don ka sa ne sa ɗinka, da wa kake koyi? Shi da wa kake koyi? Innamal a'malu me binniya. Ina ba da mun fahimta.
Allah ya samu dace. Na'am. Malai ce rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi yana karantar da mu me? A guji in ka yi burbura ka rinka yin dayin da baki. Eh, ba sifofin mutanen kirki ba ne. Sifofin mutanen kirki suna nisancan dayin da baki, a suna yi da abin da ba baki ba. Me yasa zama sifofin mutanen kirki? Annabi ya hana. An kai mutumin kirki ne, abin da annabi ya hana ka hannu. Ina ba da mun fahimta. Ai ko babanka ne aka ce ya hana abu, to a matsayinka da ɗan kirki ya kamata ka hannu. To ballantana manzon Allah ya fi babanka, ya fi baban kowa, tunda ya yi hani, to sai a hannu in kana son ka gama da duniya lafiya. Allah ya samu dace. Mala ya ce a sharh shari qala al muallif rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafi Allah shi masa rahama ya faɗi fi kitabi, a cikin littafin Riyadus Salihin, fi babu tahrimu tashabbuh bi shaytan wal kuffar, babin da aka yi hani mutum yayi kamanceceniya da kafirai da shaytan. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasul sallam innal Yahuda wan nasara la yusbiquna fa khalifuhum, ya'ani isbiqu, kurina gashinku, ya'ani sibjil bayad shaybi bidalil al hadith alladhi fil bab alladhi ba'da, dalilin da ya zo wancan babin da me da ya gabata cewa a rina shi da abin da ba baki ba. Ina ba ta mai kamar yadda hadisi guda ɗaya cikin wannan babi yake karantar da haka, cewa ya halasta mutum ya rina gashinsa da abin da ba baki ba. Abin da ba so shine ka rina da baki. Wannan kuma shine hadisi guda ɗaya cikin babin go, haka ne? Sai babi na gaba, babi na 295, babun nahyu anil qaza'i wa huwa khalqu ba'd ar-ra'si duna al-ba'd wa ibati halqahu kullu lirajuli duna al-mar'a. Babi na 295, babin da aka yi hani mutum ya alƙazu, shine ya aske wani ɓangaren gashinsa ya bar wani ɓangare. Sannan kuma ya halasta mutum ya aske kansa gabaki ɗaya, amma wannan aske gashi kai gaba ɗaya ga namiji, banda mace. Ina fata mun fahimta, banda mace. An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i, manzo Allah ya hana alqazu. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗa kan inganci hadisin. Sai hadisi na biyu a cikin babu, wanda shine hadisi na 1639. Wa anhu, har yau an karɓo daga gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara musu yadda, da shi da mahaifinsa, ya ce ra'a Rasulullah sallam sabiban qad khuliqa ba'du sha'ri ra'sihi wa turika ba'dahu fanahahum an zalika wa qala khaliquhu kullahu aw utrakuhu kullahu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin an shaɗar Bukhari wa Muslim. An karɓa hadisi na gurin Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallam ya ga wani matashi ko yaro ya aske shashin kansa ya bar wani shashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su akan aikata haka. Sai manzon Allah ce ku aske gaba ɗaya ko ku bar shi gaba ɗaya. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce, ala sharɗil Bukhari wa Muslim, akan sharɗin inganta hadisin Bukhari da Muslim. To mu duba mu ga ayoyin da bala'o'i suka shigo cikinmu da yawa, masibu suka shigo cikinmu da yawa. Mutum da ba musulmi, Ahlus sunna, musulmin ma ba ga magarbi ya ce shi Ahlus sunna, amma kuma dai kai ɗansa shagon aski sai ya ce a masa aski a bar wani gashi a gaba.
Kuma dai ce maka shi Ahlus sunna ne, to annabi ya hana. Abinda annabi ya hana kana ci ayi ma ɗanka, kai yanzu kana son ɗan ya zama nagari? Ai ya kamata ko ɗanka ne ya yi, ka yi masa hukunci kuma ka sa a yi masa aski gaba ɗaya. In kuma yaƙi ya fi ƙarfinka, to ka gwada ɓacin ranka. In ba za ka iya ɗaukar mataki a kansa ba, to duk wani abin da kake masa na alkhairi ka yanke har sai ya bi abin da kake so, har sai ya bi abin da in ya gaishe ka ka ƙi amsawa. In ya ce saboda me yasa ba ka amsa ba, ka ce saboda kayi abin da annabi ya hana. Bilal dan Abdullahi dan Umar, Bilal Abdullahi dan Umar yana da ɗa Bilal, ya faɗa masa hadisi da sai ya ce mu za na hana matanmu. Yana ce masa manzan Allah ya ce in matanku suka nemi izini da je masallaci kar ku hana su. Sai ya ce mu kan damu hana na mai ce ina ce maka annabi ya ce, kai kana ce ku. Mai ruwayan hadisin wanda yake gurin abin ya faru tsakanin Abdullahi dan Umar da ɗansa Bilal, aka ce yayi masa wani magana da ɓacin rai, ya ce kun ba dai sake masa magana ba. Amma a matsayin kanalu suna kai ne da ka kai ɗanka kuma shagon mai askin da za a yi masa wannan askin, ko kuma kai a matsayinka na Ahlus sunna kuma kai ne kake yin askin da manzon Allah ya hana, kana tallata barna. Wannan tallata barna ne, baka da wani uzuri kace ai shi ya ga dama, shi ya ga dama. Me yasa baka je ka sai da giya ba? Ba saboda annabi ya hana ba? Okay, shi aski ne zaka yi abin da ka ga dama. Kuma da dama wasu ma za ka samu ma ba Ahlus sunna ne ya ajiye style na aski wanda ya saba makarantar manzo Allah a me a shagonsa. Wani bawan Allah ya ce min da ya je Saudiya, ya je umra, da ya je wani shago da yi masa aski, da aka gama askin sai ya ce a aske masa gemu. Sai mai aske ce la na halikul lihiya, ba mu aske gemu, ba mu aske gemu. Kana tunanin in ka bi karantar musulunci Allah ba zai baka abinci ba? Kana tunanin ka bi manzon Allah ba da ka rasa abin da zaka ci? To da daman mu da aka ga wani ga Ahlus sunna ne amma yana wannan askin, yana yin irin wannan aski din da manzon Allah yana, to kana kamfe wajen yada barna, kuma in baka tuba ranar tashi alkiyama da ka haɗu da Allah. Allah shiga bata wa Malam Muhammad Awwal Adam Albani ce ko tela ne wani ya zo ya ce yi mun dinki gwada ne ya wuce idan sa, ce manzo Allah ya hana bani ya wuce idan sawu. In ya ce da ya gaba ce je ka, Allah zai baka abinci. Ba shikenan ba? Wa man yattaqillaha, ko duk wanda ya ci tsoron Allah, Allah ci dai masa me dai sanya masa mafita. Kai yanzu kana ganin sai ka saba ma Allah naka samu mafita? Ji tsoron Allah kawai, Allah ne sanya maka mafita. Sai Allah ce me? Wa yarzuquhu min haisu me la ya tasibu. Allah dai azurta shi yadda bai tsammani. Eh, haka ake buƙatar Ahlus sunna na gaskiya. Magabatanmu haka suka yi, sunnan ya zo mana. Inda ana yin sunnan lallabe lallabe da bai zo mana ba, da bai zo mana ba. Su Malam Jabar haka suka yi, ko su Malam Sheikh Ismail Idris bin Zakariya haka suka yi, su Malam Mahmud Gumi haka suka yi. Allah shiga bata musu, Allah kai haske kabarin su. In ba din jajirce wanda suka yin ba, da yanzu ba mamaki kai ba Ahlus sunnan ba ne, da wani abu daban kake yi. A kar magana mai magana ya dame ka. Eh, in ka ga wani yana yi Ahlus sunna ne, yi masa wa'azi. Ka je da kai aski, ya ce wani iri mace, wani iri da kai mun yi ma aski gaba ɗaya mana. Kai akwai wani askin da kake yi sabanin wani ce ai ana yin ana dan ba da dan tuta, ka ce kai ba musulmi ba, shi manzo Allah ya hana. Ka yi da saƙon, shikenan. In ya gara ma ya zage ka, in ya gara ma ya ce yan izalan nan, in ya gara ma ya ce yan sabon addini nan, ya rage mushi. Kai ne me ka isar da saƙon Allah kamar yana manzo Allah ce ballighu anni walau aya. Haka ake buƙata, kar ka ja bakin ka kai shiru. Manzo Allah ce mar aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Wanda ya ga abin ki ya hana da hannun shi. Hanawa da hannu ba za ka iya ba, ba zan iya ba, na 'yan sanda ne da sojoji.
Sai manzo Allah ce in bai samu dama ba, ya hana da me? Fa bi lisanihi, ya hana da harshen shi da ya wa'azi. To wa'azi ma ba za ka iya ba, ko an kule maka baki ne? Wanda ce da a zage shi, da a yi masa kaza, to sai me? Sai me? In magabatan mu ba din sun ba da gaskiya an zage su ba dai iso mu? In ba din sun ba da gaskiya an kashe shi ba, an kashe su ba, gaskiyan da iso mu. Akwai annabin da wazi kawai ya ga kashe shi. Annabi Haya wazi ya ga kashe shi. Annabi Zakariya wazi ya ga kashe shi. Annabi Yusuf wazi ya je bursuna, kai ya ce ma prison din ya bi mashi akan zama a umarce shi da sabon Allah. Kar mu zama mun naɗa hannunmu. Allah ya samu dace. Sai hadisi na uku a cikin babin. Ai hadisi na uku a cikin babin, wa an Abdullahi bin Ja'far radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓar shi da gurin Abdullahi dan Ja'far, Allah shi kara masa ya dace, annan nabi sallam amhala ala ali Ja'far radiyallahu anhu thalasan. Lokacin da aka kashe Ja'far wan Sayyidina Ali a yaƙin Mu'tata, manzo Allah yayi jinkiri bai je wajen su ba sai aka samu kwana 3. Summa atahum, sai manzo Allah ya zo wajen su. Faqala, sai ce, la tabgu ala akhi ba'da al-yawm, kar ku sake kuka bayan yau ma dan uwana Jabir. Da mahaifin Jabir da mahaifin manzon Allah shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko? Waye mahaifin Jabir? Abu Talibin. Sai manzon Allah da ya zo wajen su, ta kar ku sake kuka ma dan uwana bayan yau. Sun maƙala, sai ce, ud'uli bani akhi, ku kira min yayan dan uwana. A wani riwayan ya faɗa wa matan Jabir ɗin da kira min yayan dan uwana. Yayan wa kenan? Jabir. Fa ji'a biya bina yake, sai aka zo da mu, in ji wa Abdullahi dan Jafar ɗin. Daman yana da ɗa mai suna Abdullahi, yana da ɗa mai suna Muhammad. Ina ba da mamanta a wancan ruwayan da muka karanta a karatun baya, manzo Allah ya dafa kansu, ya dafa kansu, manzo Allah ya ce wannan yana kama da ni, wannan yana kama da mahaifinmu. Ina ba da mata. Sai manzon Allah da ya zo ya sa aka zo musu da shi, aka zo masa da su. Abu daga faƙala ya ce ud'u li khalla. Sai aka zo an musu askin da an aske ɓangare ba aske wani ɓangare ba, sai ya ce a kira mun wanzami. Fa amara, sai manzon Allah ya umurci shi wanzamin, fa halaka ru'usina, sai ya aske kanmu. Kun ga mai sun dan bar dan wani gashi ko? Kai ma kaga ɗanka ya je irin wannan, sai ka ce a kira wanzami, aske masa gashin kansa gaba ɗaya. Ito ka zama ahli suna tsayayye kenan. Amma dan ya fi ƙarfin ka, don da dama za a samu da zai fi ƙarfin uban shi ko? Ka ce masa yayi ba zai ba, kuma ya kawo ƙarfin da ba za ka iya murɗe shi ba, ba za ka yi masa hukunci ba, sai ka masa wa'azin yake shi kenan, sai ka rabu da shi, dai je haɗu da Allah. Idan da dama yanzu yaya sun fi ƙarfin iyaye na ya ce wanda hali yadda haɗa shi da kuma a yi maganin sai yana da kyau haka. In babu hali sai ki a rabu da shi. Fattakullaha masadatu. Sai aka kira masa wanzami wa manzon Allah sallan, sai ya aske gashin kansu gaba ɗaya. Me muhallin shahid? In ka ga mutum ya irin wannan aski, kana da iko a kan shi, to ka sa shi ya aske. Sai sa ɗalibanmu da muke da iko a kansu, in mun ga yaro ya irin wannan aski, sai mu ce koma gida ka je ka aske. In ya ki aske, ya je canza makaranta. Shi ke canza makaranta, shi kenan, ya je makarantar da ake irin wannan. Mu nan ba a yi. Ina ba da mata, in kuma ya sake zuwa da shi, ya aske, sake zuwa da shi, to bulala ku bare shi, wanda gobe ba zai zo da shi ba. Wannan shine tarbiyya na gari. Allah ya samu dace. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin ala shart al-Bukhari wa Muslim. Sai hadisi na ƙarshe a cikin babin, wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu qala naha Rasulullah sallam an tahlika al-mar'atu ra'saha. An karbo hadisi daga gurin Sayyidina Ali, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzo Allah yayi hani mace ta aske gashin kanta gaba ɗaya. Manzo Allah yayi hani. Kun ga me muhallin shaɗin? Mace bai halasta ta aske gashin kanta ba. To amma yanzu ana iya samu kaga mace ma ta yi aski irin namiji, e kuma wai musulma. Da haka mi iya bakin ƙoƙari wajen Karantar da 'ya'yanmu irin wa'innan hadisi ko mu gwada musu maganan manzon Allah bi maganan kowa. Kar mu zama kawai muna karantar da su hadisai a waƙe. Ba su sani ba, abun ba ya shiga cikin su. A ce musu manzon Allah ne fa ya fi kowa. In yayi magana, red line ne, ba tsallakawa, ba tsallakawa, tsayawa ake yi. Mu gwada musu haka. In mun gwada musu haka, sai kaga yaro ya tashi nagari, bayi ganin kowa da kima idan ya faɗi maganar da ya saba wa annabi. Ba wai baya ganin kowa da kima ba, a'a, in ka faɗi maganar da ya saba mana annabi, kana faɗa da na annabi, to yanzu daga baya ganin kimanka. Ina fatan mun fahimta. Insha Allah nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Kafin tambayoyi, kowa ya riga da ya san halin da ƙasan da yake ciki. Na'am, ina zo. Kowa ya san halin da ƙasan da yake ciki. Mu dage da addu'o'i don Allah. Kar mu saka ci wajen addu'o'i, kar mu kotsa. Allah yana jin mu, Allah kuma zai biya mana buƙatar, musamman salloli cikin dare, musamman tawassuli da kyawawan ayyukan da muka yi tsakaninmu da Allah. Mu yi tawassuli da su, mu roki Allah subhanahu wataala, Allah zai yayi mana mummunan halin da muka shiga, musamman arewacin mu na Najeriya, na rashin zaman lafiya, na kashe-kashe, na ƙarancin tattalin arziki. Na'am.
Kamar wannan hadisi da muka karanta na mu aske gaba ɗaya ko kuma mu bar shi gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Yana nuna halascin mutum ya yi kwalkwal kenan gaba ɗaya.
Eh, yana da sosai ma kuwa, yana da halacci musun ya kwalkwal gaba ɗaya. Eh.
Wancan hadisin da shi kuma Ibn al-Qayyim ke gidan zai shi na maganar Khawarijawa ɗin nan, shi kuma ya zai?
Yawa, wai maganar da hadisi ya tabbata manzo Allah kawo cikin sifofin khawarij ko? Siffa ne wanda mafiya yawan suna aikatawa. Amma cikin hadisin me ya ce? Ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, wala yatajawazu hanajirahum, ba ya wuce makogoron su. Karatun alqur'ani mutanen kirki ba su yi? A su suna yi din, su suna yi din, amma ba su aiki da alqur'ani. Kaga siffofin su suna yawan aske taltalin kakan su da ce bayin Allah ne na gari ko? Amma ba bayin Allah ba ne na gari. Sai manzo Allah ce yamruquna min al-islami. A kafin wannan manzo Allah ce hudasa al-afnan, masu ƙananan shekaru ne, suna magana da magana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko sai a ce yanzu matasa su bar karanta hadisi kenan? A'a, suna yawan faɗan Allah ya ce, annabi ya ce, amma kuma ba su aikin da Allah ya ce da annabi ya ce. Me aikin da suke yi wanda Allah bai ce su aikata, manzo Allah bai ce su aikata ba? Shine mai suna kafurta shugabannin musulunci da abin da suke bai kai kafurci ba. Ina ba da mun fahimta. Shine abin da hadisin ke lekewa. Kuma wannan hadisin wasu suna kafa dalili akan cewa to kajin su ne matasan nan ma cewa bi sunna. Wannan kuskure ne. A'a, wannan an faɗi wani siffofin da suka keɓanta da shi ne ba su aiki da shi. Ina ba da mun fahimta. Amma ba wai cewa ka aske gashin kanka haramun ba ne. Ina ba da mun fahimta. A'a, siffofi ne wanda ana ganin su a wannan zamanin, an san su ne masu siffa da wannan siffofi din. Ina ba da mun fahimta. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Wata maganar ƙunsa gemu, ƙunsa da lalle.
Na'am. Na'am.
Yanzu zamani ya zo akwai wanda za ga suna ƙunsawa ba da lalle ba ne.
Da me suke yi?
Da wani da dyes ne haka, amma za a gan shi ya yi ja ja ɗin, za ka ce kamar lalle ne.
Na'am. Ina ce dai ba baki ba ne. In ya ga dama ma ya yi fentin ja a magemunsa. Na ba da mai ai manzon Allah ya ce kawai a canza ne a wancan hadisin. A wani hadisi ya ce da lalle ko? In ka ga dama ba da lalle ba, in dai ka canza da wani abin da ba baki ba ne, ya yi. Ba wanda ya ce maka iya fahimta na baka yi daidai ba. Ba wai lalle sai da gemu, ba wai lalle sai da lallen ba. Ina ba ta mun fahimta. Na wannan shi ne. Na'am. A ga wani, me kake cewa?
Malam, mata wasu suna saka suturar mazansu.
Na'am.
Mata suna saka suturar mazansu.
Eh.
Su kuma ya?
Baka na wancan satin ko? Ina ga bayi ne wancan satin. Duk macen da ta sa tubabin mijinta, manzo Allah ce Allah ya tsine mata.
Ta yi kamanceceniya da mijinta. Ai ina ga wancan satin mun bijiro cewa da aka ga wasu matan ma suna ɗaukan wandunan mijinsu kamar jeans suna sawa, wanda irin wannan jeans ɗin ya keɓanta ne da maza. Don akwai wandunan jeans ɗin da ya keɓanta ne da mata, akwai wandunan jeans ɗin da ya keɓanta ne da maza. To in ya keɓanta ne da maza, na maza ne irin wannan jeans, musamman ma namijinta ta ɗauka ta sa, ta shiga cikin wannan tsinuwan. Ina ba da wasu matayen ma mun bala wancan satin har jallabiyoyin mazajen su ma suna sawa. Bai dace ba, ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Allah ya samu dace. Me yake cewa? Kai ne na ƙarshe.
Dangane da lalle ɗin, akwai wanda shi gemunsa bai fari ba, kawai yana so ya koyi da wancan ne.
Na?
Shi gemunsa bai fari kawai saboda yana so ya koyi da waɗancan ƴan ƙwallon.
Eh. Na. Wai wani gemunsa bai yi fari ba, amma yana son ya koyi da wa'incan yan ƙwallon ne sai ya rina nashi. A wannan ya yi koyi da wancan ne, mata shabba bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanci na da ko da gemunsa ya yi farin, amma aniyansa ba wai ya yi kamanceceniya da siffan da manzo Allah bayar na mutanen kirki ba ne, ya yi kamanceceniya da yan ƙwallo ne, bai da lada ai. Ina ba da mutane innamal a'malu binniyat. Ina ba da mun fahimta. Sannan kuma shin sai wanda gemunsa ne ga baki ɗaya ya yi fari zai rina, ko kuma wanda wani ɓangaren gemunsa ya yi fari wani bai yi fari ba shi ma zai rina? Wannan sai wani karatu insha Allah. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.